Karatun babu niyyar cin mutunci, niyyar taɓowa ce muke yi. Mu yi ƙoƙari mu haɗi wanda ya riga ya gabata a kan shi, ya dage ya tuba, ya ta astighfari, Allah sai ya amsa mishi bakori shi ya nufe shi da haka. Wanda bai kai ba gayi ya yi dage ta roƙon Allah kan Allah kai shi ga abin. Shi yasa muke ta wannan ta ba cin mutunci ba ne, ba wulakanci ba ne, ceto ne muke nema. Billahi lazi mu ma gyara muka wuce a hala dan ka yana na da yawa, wannan keta ce ma. Dan haka nan ne kai je ka karkai mana ko dai ni sa kare dan mai karatu zan yi ta yi ko lada na yana nan, zina ta tana nan, ka san hadari ne ana ko ban kai kace kai a ran ma garin nan ana wani abu wallahi wanda bana ne ne haka ce wallahi wajen kuburi uku da naje na zauna, sai ina zauna sai inji ana cewa wai a gidan karuwa, wai kai da kanka ni hakuka ne kai ya da a ina ne yan banza ta ki miji. Allah nan wa kalaka kullu shay'in, shi halicci komi, dan da ya halicci komi ne yake buƙata ga komi saboda Allah. Wa kalaka kullu shay'in, shi ya halicci komi, saboda haka bai buƙatar komi a ce mace ko da ba shi da buƙatar wannan. Wa huwa bi kulli shay'in alim, ko kuma shi masani ne da dukkan abubuwan da ya halitta din. Abubakar ta samu wannan ki ya kwanta a nan gaba gaba da wannan, in kwance za ka yi kwanta a nan wajen gabar kaji. Allah saka gaji ne dana ne kuma shi adda Allah sa gaji ne. Gwani Bubakar kenan, shi yanzu gwani ne. Malamai suka rasa mishi, ba ni ban faɗi, malamai suka ce mishi gwani Bubakar, kuma Allah da ya zama haka bakin sa ya ci tuntun. Sai kuma mi malam.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Zalikum mai yin wannan ayyuka da na baya kullum sai na nuna ma baya abin da muka wai dan ka riƙa sibir abin da muka wadi a bayan in wadi gabal ka san menene akai karatu fahimta ne shi yake saka ki ga in mutane suna hasa alqur'ani yake ta ba su wahala, sai bo sai qur'ani ya ɗauko zance yayi tai ya je can gaba ya yanke shi a wani wuri ka rasa daga ina zance yake. To mu bin shi muke daki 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 kawai. Saboda ka duk wanda kaje ce maka ban iya basar qur'ani, na rantse da Allah hasidin ma haka ya gaishi kawai, ƙarya ce. Hasidin ma ba ko ba ilimi ba ko sama yake kallon wa lahul mawzi, ƙarya hasidin ma kai gaishi ƙarya yake. Ɗaya ɗaya na koya ma in na iya a fasara, in na gaya ma karatu sai mun wuce wurin mamance in ce maka a nan me aka ce menene, in ka rasa in koma can inda tushen zance yake in ma. Wanda Qur'ani yana da wannan. Sai ce zalikum mai wa'ancan abubuwa da muka wadi shine rabbukum kaliku ko menene shine Allahu Allah wanda rabbukum mahaliccinku ko rabbukum Ubangijinku. Kuma shi wannan Allah la ilaha babu wani abun bauta illa huwa sai shi kadai. Sa'idin kaliku shine ya halicci kullum shay'in kudatir naka kyashi koma. Saboda haka wanda ya kuba da kankantar ta bai mance ba hali ya sabro ya hana ka barci a ɗaki fa abu duhu. Yo, saboda Allah wanda ya sabro ɗan ƙarami kai ƙato kuna haka da shi. Saboda Allah wannan Allah fa abu duhu ku kaɗai tashi da bauta, abota mishi shi kaɗai, kana gama shi da kowa in ji shi. Ni ko na tasa kuma hujja ta yi.
على كل شيء وكيل.
Wa huwa kuma Allah shi ala kulli shay'in abasa komai wakilin, yana nan yana tsaro, ya san abin da kowa yi kuma zai tambayi kowa akan abin da yayi, kuma ba kage ko ɗaya kai da kanka zaka ce i Allah haka ne.
تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Shi wannan Allah al'abasara ganunuwa na duka duniya da na ƙwari da na dabbobi da na tsuntsaye da na mutane da na aljannai da ɗaba la tudrikuhu ba wanda ya taɓa ganin shi, ƙarya ce kawai. Ga Allah to ya ce maka ga siffar shi. Wallahi duk wanda ya ce ma ya ga Allah ce akara makalla dogo ne ko gajere, gaba gare shi ko baya, sama ko kasa gare shi, shi dai lam yakul lahu kufuwan. In kace yana da sama ƙarya kake, sama tana da kwatanci. In kace yana da ƙasa ƙarya kake, ƙasa tana da kwatanci. In kace yana da gaba, yo gaba yana da kwatanci. In kace yana da baya, in kace kawai ƙarya ce. La tudrikuhu batta ganin shi, bassa ganin shi ala basar ganuwa kawai baya ganuwa, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce.
La tarahu bata. Wa huwa, shi ko Allah, yudriku, yana riskar al'absara, ganunuwan kowa. Kaga yana ganin ganinka da nawa da na kyashi da na kuma da na saburo da na cirnaka da na kare da na yaki da na doki da na angulu da na meki da na horar wala kwal uba kai. Yanzu saboda Allah wannan ma ba ilimi ba ne. Duk ina ta bana sunan dabbobi kuma duk a wurin manya fa ne, karkace wani karatu ne yau ga daga wannan ita ce wala, wannan ita ce kurciya da ga gari. Saboda Allah ko daga nan ma baka ce ba Allah manya albarka. Saboda Allah yanzu da baka tada ba babanka yana cewa ƙofar gida, kawai baka san ba sunan da aka baka ce nan mi sunan ta ka ce mi. Saboda Allah baka taɓa bayi ne suna ƙofar gida. Kawai kai dai ka tasa nan da wurin shiga ne, kaza kaza ka aboki na nan wa suna wannan wurin, ka ce mashiga kofi. Wa huwa shi yudrikul labsara, yana riskan dibin, yana ganin ganin kowa. Wa huwa latifu li awliyaihi, shi kuma mai tausasawa ne ga masoyan shi. Al-khabir ko kuma masani da masoyan nashi, masani da wanda ya cancanta a tausaya. Allah sa mana daga cikin wanda suka cancanta a tausaya wa rayuwar mu ta duniya da lahira har irin irin.
قد جاءكم
Basairu min rabbikum. Tsaya daga nan Allah ce kada hakikan ja'akum, sun zo muku basairu, hujjoji daban-daban, min rabbikum, daga ubangijin ku, shine ayoyin alqur'ani daban-daban. Fama na basara fali na wanda ya gane abubuwan da ayoyi suke kiran shi zuwa gare su ya aikata ko ya nisanta, don kan shi ya taimaki kan shi da kan shi da ruwan Allah. Wa man abiya, wanda ya makabta aka faɗi yayi jayayya, to fa alaiha, zunubin da ya jawo to yana bisa kan ran nashi, nan za a yi sakamako a kan shi, ban ruwan kowa. Dan kallo da suka ga yana yi ban ruwan su, ballantana wani shi abin ya shafa kawai kan shi.
وما أنا عليكم بوكيل.
Annabi ya ce wa ma ana ban kasance ba ni alaikum akan ku bi hafizin mai kiyaye kun ce kar ku saba Allah. A'a, ni mai faɗi ne kar ku saba, shi ke dan he gaban kun ga dama lokacin ma ku rabku ku yi tai ba abin da ya ga dama. Amma wannan ayarwa mansukiya ce da jahidul kufara. Sai kuma ni
وكذلك نصرف الآيات ليقولوا
Daralta wani nubayyinahu liqaumin ya'lamun. Kaji wata hikima ta Allah, kace ni ma da yazo.
وكذلك نصرف الآيات.
Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ya Rasulullahi, nusarrifu layati, muke rarraba ayoyinmu kuma zuwa gare ka kai ka faɗi wa mutane. Wali ya kulu, dan yahudu da nasara suke kai da rasta wannan ya je makaranta, wai ba annabi ba ne, malamai ne zai gaya mishi. Ka gane wani hasanan? Wali ya kulu da rasta na ce kai wannan akwai karatu, zuwa wurin malamai yake wallahi, ka gani wai kal a yarda wai Jibrilu ne yake gaya mishi. Ka san irin wannan hasanan abokina? Ka ga maka duk ƙyale tsiyar ka, Qur'ani fa ya gama da kowa san sharrin kowa. Yace haka muke ta aiko maka wani ya kulu da rusu da su ce kai lalle ka sha makaranta wallahi malamai sun yi aiki. Ba Allah ba, wai in an ce malamai yanzu ni ba malamai suka koya mini, yo ka ce mana annabi, yo amma wai nan wata ce aka yi a ce malamai suka koya mishi dan kalma wa'anda suke wawaye su yarda da cewa annabi ne, ƙarya ce, malamai ne. Yau malamai ba kai wankara waya su koya ma ba, wata annabta ce. Ka lura da wannan zancen abin gida wata ce daban da ita ma irin hasanan mai zaman kanta. Allah ya ce wani nubayi lahu, mu kuma shi Qur'anin su Yahudu ya ƙulu da rasta su ce a kai ba annabi ba ne, wani ya koya maka. Mu kuma wani nubayi lahu, dan abin da muke sauka ma din mu bayyana shi ne komin ga mutane. Mu yuminuna ko menene ya alamuna, wanda suke suna da sani su gane lalle wannan abin da kake faɗi babu su taɓa ganin ka da kowane malami ba, kawai ma annabi ne kai. Masada su shiga sharri, masoya kuma su ƙara hankali su ƙara nutsuwa, saboda haka muke maka haka. Sai kuma mi?
اتبع ما أوحي إليك من ربك.
Allah ya ce ittabi'i, ka bi ma uhiya, abin da aka yaka ilaika zuwa gare kamar baka daga ubangijinka.
لا إله إلا هو.
Allah ya ce wannan mai aka maka din la ilaha, babu wani abin bauta illa huwa, sai shi kadai. In waye kuskure bauta a nan to yayi halbin da bai kafa komi ba.
وأعرض عن المشركين.
Saboda haka wa ka kau da kai anil mushrikina, daga mushrikai. Ita ma wannan mansukiya ce can ƙarshen ayat.
ولو شاء الله ما أشركوا.
Allah ya ce walau sha Allahu, da Allah ya so su da rahama, mushrikai ma shirku, da ba sun shirka ba.
وما جعلناك عليهم حفيظا.
Saboda haka ma ja'alnaka, ba mu sanya ka ba, alaihim akan su mushrikai, hafizan, ka zan mai kiyaye suka ce kal ku shirka. A'a, ka ce musu shirka haram ce, in waye mata yana yi ya shiga wuta, in kawai haka ka kare ba wanka.
وما أنت عليهم
Bi wakil, wa ma anta, ba kasance ba, alaihim akan su, bi wakilin, mai tsare suka ce sai sun aikata, kai dai in ka haɗi ka kare.
ولا تسبوا الذين
يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك لكل أمة ثم إلى ربهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Ba gurin akwai malam.
الذين
يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Sai Allah ya ce a musulmi, wala tasubbu, kar ku zagi, allazina, wanda yad'una, suke bauta, min dunillahi, wannan Allah, ku bar zagin gumakansu. Da kun zage su, fa yasubbullaha, sai su zagi Allah, adawan, dan ƙetare iyaka, bigairi, ba tare ilmin da suna da yaƙini ba, kawai su zage shi dan hauka, dan ƙetare iyaka kawai.
كذلك
Zayyana li kulli ummatin amalahum. Allah ya ce kazalika, kamar da kaga mun kawaitawa mushrikai bautan gumaka, to haka zayyana, muka kawaita, li kulli ummatin, ga kowace al'umma, amalahum, irin aikin su wanda ya dace da su yi, kamar da kaga mun kawaitawa kafirai su bauta gumaka kawai.
ثم
Malam, wani bawan Allah yanzu yanzu daga nan zuwa bakin katangar can ya yadda agogo, in Allah ya sa wani ya tsinta.
Wani ya yadda agogo a wannan tsakanin, in Allah ya sa wani ya tsinta, ya diba wannan watan da wanda ya saukar da shi da albarka take cikin shi, ya kawo a ba shi daga wannan wurin zuwa wacce katangar. Allah ya ce mi mala su marji'un fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun.
ثم إلى ربهم
Allah ce sun makana ilaihi, zuwa ga Allah, marji'uhum, makomar kafirai da musulmi take, fa yunabbi'uhum, zai ba su labari ladan tashin alkiyama, bima kanu, da abin da suka kasance, ya amaluna, suna aikatawa a rayuwarsu ta duniya. Sai kuma mi?
وأقسموا بالله
جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاء لا يؤمنون. Allah ya ce wa aka samu kafirai na rantsuwa billahi da Allah, jahada aymanihim, matakal imanin su, la in ja'atuhum, wallahi ma bad in ka zo musu ayatin, da wata aya wadda su suka kirkira, suka ce Muhammadu yi mu kaza in ka annabi ne, kuma he kai, to in dai kai wannan, la yu'minuna, wallahi za su yi imani biha, da ayan, amma ba da Qur'anin ka ba, a aya wata wadda su suka ce Muhammad, kamar yadda mutanen Annabi Isa suka ce hal yastati rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama'i, ƙarshe ya ce anzila alaina ma'idatan minas sama'i, bukuru ya sabko. To kai haka, in kai irin wannan muka gani, kamar yadda Isa ka bashi tuwo, to in Muhammad sai kai kaza, to in kai kazan ya tabbata muka gani aya ce, la yu'minuna biha, za mu yarda da ita. Kaji wa sai zama da Qur'ani, sai dai abin da suka kirkira.
قل إنما لا
Sai Allah ya ce kul, ka ce inna ma, ku sani, al'ata, saukar da aya, inda Allah, yana wurin Allah, ba gare ni ba, a a a ba wuri na.
وما يشعركم
Allah ya ce wa ya sanar da ku
أنها إذا جاءت
cewa ita ayar idan ta zo kuma ba za su yi imani ba.
لا يؤمنون. ونقلب
Allah ya ce wani kallibu, muna juya, a fi'idatahum, hazukatansu, shine hankulansu.
وأبصارهم.
Wa absarahum, da ganin su na lura, ba na ida ba, tsuntsa kawai.
كما لم يؤمنوا به أول
Sai sun ga abin, sai mu juya hankalinsu da imaninsu su kasance kama lam yu'minu, kamar ma ba su taɓa imani bihi, da abin, a wani maratin can lokacin Attaura ko Linjila, kawai sai su yi turu kan ba su taɓa ganin irin shi ba. Sai Allah ce wala zarhum, ka bar su, fi dugoya min cikin shi cikin su ya mahuna, suna ɗimuwa kai kawo har mutuwa ta zo kwaɗan su ta yi lahira, dan bakka iya shirye da su, yan wuta ne, Allah ya tsare.
ولو أننا
نزلنا وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
ولو أننا
Da dai wani ya tabo nan ma ba a rasa ba.
Wato kafurai ke cewa annabi. Babu wanda ya gano komi. Ni ko dibi banza ne kuke ma bai. Sai dai a yi haƙuri fa.
ولو أننا
Na ka kare malam, ina tune. Allah ya ce walau annana, da dai mun sabkas ga kaddara ilaihim zuwa gare su
الملائكة.
Mala'iku, kamar yadda suke cewa wai ka zo tare da mala'iku su maka shaida kai ma'aiki ne. In kuma ba wannan ba, ka je ka taso uwayenmu da suka mutu su zo su ce mu eh, ku yarda Muhammadu ma'aiki ne. Ka ji sakarci fa, irin ayar da suke so. Wai ba za su yi ba imani sai kakanninsa da suka ga zama kasa, annabi ya je ce kai ku taso ku mun shaida a wurin ɗiyanku. Ka ji sakarci. Ko ya zo da mala'iku in ya haɗe zai ka eh, Allah ya aiko mu ma'aika ne. Sai Allah ce to tsaya ka ji, wala wannan na nazzalna ilaihim almala'ikata, wallahi da dai ga kaddara mun sauka zuwa gare su almala'ikata, mala'iku ga su sun zo sun ga musu ka annabi ne. Wa kallama hul mauta, kuma da uwayen nasu sun taso sun gaya musu cewa kai annabi ne. Kai ma wa hasharna mun tattaro alaihim akan su kudana ta kai, wallahi ma kanu ba su kasance ba ne za su yi imani da kai annabi ne, illa sai dai an ya sha'a in ya so Allah, Allah ya so su da imani. Saboda imani na gaya ma kyauta ce, ba karatu ba ne, ba iri ba ne, ba gado ba ne, wata riga ce kurin an aka lulluɓa maka ko jahili ya aike kai ka zauna da shi garau kuma har ka mata ka tafi aljanna. Sai Allah ce walakin ka sani a kasaran yawan su abin da yake kama su da kai jahaluna, jahilai ne, ba su san Allah ba, shi yasa suke kokwantar kai annabi ne, suke kama kama kawo kaza kawo kaza, mu da kaza ne, ce jahilai ne, babu imani. Sai kuma mi?
وكذلك جعلنا
لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Allah ce wa kazalika, kamar yadda kaga a nan Makka mutane ba sa ƙauna ka, sharri in wanda ya maka wani haka, ja'alna li kulli nabiyin, muka sanya ga kowane annabi shaya aduwan makiya shayaɗi na insu, shaidanan mutane, wal jinni da aljanne, yuha ba'ruhum ila ba'rin, su aljannan na ɓoye suna yi wa aljannan hili wahayi da wasi wasi, yau ko ku ce kaza, kan ku yarda da annabi ne, ku riƙa mishi kaza, haka suke musu wasi wasi a cikin zuci. Suna musu wayin zukurfa, kawaita alƙawar magana, gururan ta ƙarya, su zo su faɗi wa na ƙasa da su, sai su ji kawai eh kwa ka san wani magana da su wanda suka faɗi gaskiya ce. Su ko wanda suka waɗin, shaidan ya ce musu a zuci ku ce kaza, sai su waɗi, in sun waɗi sakar kurin su ga kai ka ga wanda magana ko ta suwa na gaskiya ce, lau sai su ƙara nisa da gaskiya ce. To ba kai ɗaya ba, ko da annabi haka muka gama shi da irin wannan maciyatan mutanen. Sai ce amma walau sha rabbuka, da Allah ka ya so su da rahama, ma fa'alu, da ba su aikata irin wannan aikin ba. Allah ne bai san su da rahama, shi yasa suke sukan annaba su kamar da ake sukan kai.
أي طلبوا ذلك.
A kalabu suke juya zalika wannan magana.
أن قريشا
Ya ce da Ubangijinka ya so su da rahama ba su aikata irin wannan kirkira. Fa zanu ka ƙyale su ma fitaruna da abin da suke kirkira, kawai ka bar su da cikin wannan ɗimo har su mutu ciki. Sai kuma ni أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
ترجع إليه.
Abin da ya sa shaidannai na ɓoye suke ƙawaita wa shaidannan mutane magana su faɗe ta kaji kamar da gaske. Abin da ya sa wali ba da banza ba ta siga don ta karkata zuwa ga wannan maganar. Afidatu zukatan allazina waɗanda la yu'minuna ko wanda ba sa imani da Allah, wali yarrauhu ko don kuma su yarda da irin wannan maganar masu ƙarancin imani. Su kuma yasa suka cusa musu wannan ra'ayi? Su wali ya katarifu dan wa'annan da suka banna da suka hallaka su tara zunubi ma abin da su da suka batar da su ya katarifu na suka tara na zunubi. Dan duk wanda ya kaji yana nema ya kauda ka daga kan abin kirki, wato yana da laifin da yake sha'awa ya ga da yawa masu irin shi su haɗa ƙungiya guda don zargi a zauna lafiya. Amma in shi kaɗai ne cikin ku yake aikata ko ba ku shi magana a zaman zargi yake. Amma in ya ja hankalin waɗansu, wannan laifin da yake ya ɗora suka yi, su ma suka shi suke, sai a zauna lafiya ba zargin juna. Shi yasa shaidannai na ɓoye suke musu wato wahayi a cikin zuci da maganganu zukurfa na ƙawaitawa su faɗa su ko don su karkatar da zukatan masu ɗan imani kaɗan, su ko masu imanin ɗan ƙaramin imanin don su aikata laifin da su wa'anda suka karkatar da su suke aikata, su yi kunnen doki kamar da wannan ne.
In ka ga mutum kana raɓal alheri yana kaɓe ka, to yana da lahin da so yake kwaɓo ka kai ma ka yi ku yi abokin wuta kawai. Ka ji dalili. Haka ji duk lokacin da ka ji mutum akan maganar addini so yake ka maka sharri a ciki, kaza ne ake, ai kaza ne, ai kaza ne, billahi allazi ya riga ya tattara laifin da so yake kal ya tsaya shi ɗaya cikin mutane da shi ya nemi abokai su zamana ƴan ƙungiyar su su ta jirga wannan ɓannan. Yanzu ba shi kaɗai ba ne, ba abokin zargi ba ne. Kai baka mishi magana ba ma ga abokan sharri sai a zauna ai kawai. Amma da bai ba haka ƙarshen shi shi ɗaya zai zauna da wannan laifin, kuma ko ba ku shi magana ya zauna cikin ɗarɗar a tsakanin ku ko da ba ku gaya mishi ba. To amma tun da ya jawo ɗansu ya yi ƙungiyar shi aka wannan shi kenan, sun aikata irin laifin da ya aikata, yanzu ba zargin juna sama ba kan hira kun kuma ku tai shi kenan. Ka ji dalili abokina, na waye ma kai irin wanda ba ta da daɗi. Sai ka karanta gaba, Malam Yusuf.
أفغير الله
أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين وتمت كلمات ربك صدقا لا مبدل لك وهو السميع العليم. Allah ya ce wa annabi Muhammadu macecin sayyidul ummati sayyidul mursalina wa shafi'ul ummati yawmal qiyamah, ya ce ka ce wa kafirai mushrika, afa ghairal lahi, yanzu wani Allah abtagi zan nema hakaman ya zan mai shari'a, wa huwa shi ku Allah nan anzala ya sauka ilaikum zuwa gare ku alkitaba littafin mufassala a daddabe mai nuna muku kowace irin shari'a, kuma kuke so mu bar ta Qur'anin mu ta yi wurin gunki? Ka ce masa haka kenan. In haka ne ba shi ruwa ba kuke nema, dama so kuke mahallaka. Ga mu da jika ko mi ta kumsa na ci da na sha da na ado, kuma ku ce mu ta yi bara. Saboda Allah mutunci kuke nema. Ga mu da jika, komi na ci akwai, komi na sha akwai, komi na ado akwai, komi na kwanci akwai, komi akwai, kuma ku ce mu ajiye wannan jikar kuma mu ta yi mu riƙa Allah ro. Saboda Allah har mu je gidan wanda ba shi. Ga Qur'ani anzala ilaykum alkitaba an san mufassalan wanda ya rarrabe komai wanda kuke buƙata na rayuwar duniya ko na lahira ko na zama ko na aure ko na dukiya ko na komai, kuma kuke so mu bar shi mu koma mu tafi wurin gumaka mu ce kafirai su riƙa mu shari'a. Sai Allah ya ce wa annabi, wallazina atainahum alkitaba, wanda muka ba su attaura kafin ka zo suka yi imani da ita, ya alamuna sun san annahu alquran munzalun min rabbika, sai alqur'ani sabkacce ne daga ubangijin kai. Saboda ka su sun sani ba sa kokwantar komi. Wanda suke maka jaya daga cikin su munafukai ne, ba su sani ba, amma masu imani sun tabbata munzalun min rabbika, saukakke daga Ubangijinka. Saboda haka wala takunanna, kakka kasance minal mumtarina, kana daga cikin masu kokwantar komi a alqur'ani. Abokina akar makalla ta bunji, kar ka kasance ya Rasulullah minal mumtarina, kana daga cikin masu kokwanto.
وتمت
Kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila. Wa tammat ta cika kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka, sidqan da gaskiya, wa adalan da adal, la mubaddila, babu mai iya canzawa li kalmati ga kalmar Allah, haka take. Wa huwa sami'u, Allah mai ji ne lima yuqalu ga abin da ake wadi, al-alimu bima yaf'alu, masani da abin da kowa ke aikata, kuma dan ya saka wa mai aiki shi yasa yake sane na kallo.
وإن
أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن.
إلا يخرصون.
Allah ya ce annabi, Allah ce annabi ya Rasulullah, kaddara ce abin da ba zai yi ba ne, wai a gaya maka dan ka ji kai hankali. Aka ce annabi wa in tu ga kaddara da zaka bi aksara man mafi yawan mafi da abin da suke bayan kasa, wallahi yudilluka, za su batar da kayan sabilillah daga addinin Allah, da za ka bi mafi yawan son zuciyarsu. Dan yawan su in ya tabiru ba abin da suke illa zan sai zato kawai ya gaza gaza.
وإن هم إلا
Wa ilmu kuma su ba komai suke illa su ne sai ƙarya kawai.
إن ربك
هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. Rabbaka ubangijin kuwa alamu shi ne masani man yadullu ga wanda yake bata an sabili daga addinin, alamu kuma shi ne masani bil mutadina da shiryayyu. Allah ya daga wa zalika wannan magana kai gaishe ku ya Allahu alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Me kace ba da Yusuf? Allah ya ce fakulu, ku musulmi ku ci mimma daga abin da zukira aka ambaci ismullahi sunan Allah alaihi wurin yankan, shine alaihi wurin yanka. Mala ya ce bismillah ya sheka mashoka, ko da mace ce, ko da mace ce musulma, a gane har kullum a huɗu jahilci, kar mace ta yanka ka ce haram ne.
Kowace musulma in ta yanka da bismillah daidai yake da na alaramma, kowane alaramman duniya. A ko'ina, a ko'ina, kada a ce mace ta yanka, in dai musulma ce ta yanka daidai yake da na alarammanta. Amma kaga da muka tashi sai muji ana cewa in ba kowa a kusa, in mace ta samu ɗan jariri sai ta zo ta ɗora wukar a hannun shi sai ta jirgi. Kaga wannan ma wani ba ce ta shaidan, wahayi ne na shaidan, babu ko ina. Ita da kanta musulma ce kurum ta sheka wuka ko alayyarta ko a yanka, dan ko alayya ma an yi so ta zo ta yanka abinta da kanta. Wani ba da ta yanka dan ta hiya gaba duk ƙasar nan mata ta yanka. Billahi lazi jahilci mala. Yanzu kai saboda Allah matarka ta aihu, da ka zo ka, ina zuwa, da ka zo ka tace maka mai gida, eh, yaron nan da aka aihuwa ko yarinyar nan na sa mata wanci. Billahi lazi zage zage zaka wara ni ba kiwa kaza. To Annabi Muhammadu ma uwar shi take Muhammadu, aka ce ya zamana Alquran fa. Billahi lazi. Kaji. Kuma yanzu kai ganin ka Annabi Ibrahim waye mishi suna? Uwar shi, ko ba a faɗi ba.
ذكر اسم الله عليه فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا لا يضلون بأهوائهم بغير إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Allah ya ce wa malakum musulmi masu imani, me ya same ku?
ألا تأكلوا.
Alla ta'kulu, da ba za ku ci ba, mimma daga abin da uzkuru aka ambaci ismullah, sunan Allah, alaihi kan yankan shi, me yasa ba za ku ci ba? Wa qad haqiqa fassala, Allah ya rarrabe, lakum a gare ku, ma harrama alaikum, abin da ya hada tun can a baya cikin suratul Ma'ida mun karanta hurrimat alaikum maitatu wa damu wa lahmul khinzir wa wannan ne aka haramta. Amma duk abin da aka ambaci sunan Allah aka yanka shi, kuma dama halal ne a yanka shi, shikenan, me zai hana ku ci? Ya halitta. Illa madturritum, sai abin da kuka buƙatu shi wannan hurrimat din, illa madu abin da kuka matsu ga zuwa cin shi, ko da an ce musai ne, an ce kamar da muka yi ta bayani a baya, in kun matsa bisa tahiya wanda ba ta saban Allah ba, kuna iya musamman ku ci, amma a lafiya an haramta ci shi. Wa inna kasira, lalle ka sani mafi yawa, aha.
لا يضلون بأهوائهم.
Wallahi yadilluna, suna ɓata bi ahwa'ihim, da son zukatansu kawai, ba da shari'a ba. Sai mutum ya haramta abu da gangan don son zuciya, ba nasi ba hadisi ba daga bakin kowane malami ba, bi gairi ilim, ba tare da kowace shari'a ba, ba haƙiƙin komi. Sai Allah ce inna rabbaka, lalle ubangijinka ko huwa a'lamu, shine mafi sani, bil mu'tadina, da masu ƙetare iyaka.
وذروا الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
ظاهر Allah ya zo doka ya ce wazaru, ku bar, zahiral ismi, bayyanannen zunubi, wa baɗinahu, da ɓoyayye, wanda za a aikata ana kallo, ko wanda za a yi a ɓoye da zuci, ko wanda za a yi a ɓoye a cikin wani lungu, Allah ce ku tattara ku bar shi. Na'am.
والظاهر منها.
Fa zahiru abin Allah ya ce innal lazina, ka tabbata wanda yaksibuna lisma, suke tara zunubi, sa da sannu yujzauna, za a saka musu ranar tashin alkiyama, bima kanu, da abin da annabi. Allah ce annabi ya rasulullah kaddara ce abin da ba zai yi ba ne, wai a gaya maka dan ka ji kai hankali. Aka ce annabi wai in tu ga kaddara da za ka bi aksa man kare ko na dukiya ko na komi, kuma kuke so mu bar shi mu koma mu tafi wurin gumaka mu ce kafirai su riƙa mu shari'a. Sai Allah ya ce wa annabi wallazina atainahum alkitaba, wanda muka ba su attaura kafin ka zo suka yi imani da ita, ya alamuna, sun san annahu alquran munzalun min rabbika, cewa Qur'ani sabkacce ne daga ubangijin kai. Saboda haka su sun sani, ba sa kokwantar komi. Wanda suke maka jayayya daga cikin su munafukai ne, ba su sani ba, amma masu imani sun tabbata munzalun min rabbika, saukakke daga Ubangijinka. Saboda haka wala takunanna, kakka kasance minal mumtarina, kana daga cikin masu kokwantar komi a alqur'ani. Abokina akar makalla ta kunji.
وروي.
Kar ka kasance ya Rasulullah minal mumtarina, kana daga cikin masu kokwanto.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل.
Wa tammat, ta cika, kalimatu rabbika, kalmar ubangijinka, sidqan, da gaskiya, wa adalan, da adal, la mubaddila, babu mai iya canzawa, li kalimati, ga kalmar Allah, haka take. Wa huwa sami'u, Allah mai ji ne bima yuqalu ga abin da ake wadi, al-alimu bima yaf'alu, masani da abin da kowa ke aikata, kuma dan ya saka wa mai aiki shi yasa yake sane na kallo.
أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن.
Allah ya ce annabi, Allah ce annabi ya rasulullah, kaddara ce abin da ba zai yi ba ne, wai a gaya maka dan ka ji kai hankali. Aka ce annabi wa in tu ga kaddara da zaka bi aksara man mafi yawan mafi da abin da suke ban kasa, wallahi yudilluka za su batar da kayan sabilillah daga addinin Allah, da za ka bi mahi yawan son zuciyarsu. Dan yawan su in ya tabiru ba abin da suke illa zan yi zato kawai ya gaza gaza. Wa ilmu kuma su ba kuma suke lakar su ne sai ƙarya kawai.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Rabbaka ubangijin kuwa alamu shi ne masani man yudillu ga wanda yake bata an sabili daga addinin, alamu kuma shi ne masani bil mutadina da shiryayyu. Allah ya sabar da wa zalika wannan magana kai gaishe ku ya
الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Me kace ba da Yusuf? Allah ya ce fakulu ku musulmi ku ci mimma daga abin da zukira aka ambaci ismullahi sunan Allah alaihi wurin yankan, shine alaihi wurin yanka. Mala ya ce bismillah ya sheka mashoka, ko da mace ce, ko da mace ce musulma, a gane har kullum a huɗu jahilci, kar mace ta yanka ka ce haram ne. Kowace musulma in ta yanka da bismillah daidai yake da na alaramma ko. Kana gan ba haka za yi ni manya a zo dan Allah saboda Allah. Kai yanzu in bar da makirci mai guri ne ya je ya zamana yana kiɗi, mai kalangu, mai kuru, mai kotso, mai tajina, mai duma, mai ga, saboda Allah ba su nemi ba izini a komisariya, ba su nema ba a gidan gendarme, ba su tafi ba su suka ce a ba su izini, balle gidan sarki. Sai wanda zai fasara Qur'ani shi ya ce oh mu gobe zaka oh sai wani. Saboda Allah in ba shi ba ne babba a garin ya faɗi wannan. Eh, ya yarda a kafa gidan giya, shi babba ne ba komi a saba Allah da ya bashi girman in yana so abin da ya gira ma Allah. Ya yarda a kafa gidan mota a yi tai, Allah ya mishi abin da zai mishi. Ya yarda a kafa gidan karo zina kullum a yi tai, ya yarda tunda Allah ya bashi girma abin da zai yi. Kowane titi a taru a yi kiɗi, namiji ya rungumi mace a kan titi. Yanzu wani wata rawa da ta fito a titi, namiji yake danne mace a suna ihu. Alƙur'ani a titi ya danne ta ana ihu ana tafi. Garin musulmi ya ga ya na in banda wannan wanda bai damu ba da wannan, kuma wanda zai zo ya ce wa mutane jama'a mu mutane ne ba kamar dabba ba muke, musamman ne matsayin mu a wurin Allah da ya mu darajar da muka ɗara dabba, domin mu kauce wa haɗarin da zai maida mu gara dabba. Domin kaga kahuri da mutuncin shi na duniya da darajar shi a lahira sai gashi yana cewa ya laita ni kun tutura ba dama Allah ne ma kamar da ni kasa mana. Wanda zai kirayi mutane a gyara darajar da Allah ya mu fifiko game da komai don mu tsare kal a lahira karan mu ya hima dan da aka mai da kare kasa kana cewa da ma ka zama daidai da kare, wani wulakanci shi wannan. Masu wa'azi fa abin da suke fama kenan, kal aje wannan darajar ta duniya ta kurce aje lahira a koma gara kare. Kuma mutumin ya yi tsaye ce nan ne ba a yi ba don sai da izini. Saboda Allah ba dan yana babban bai ke kulle wani makirci. Allah ya mishi abu da zai mishi. Ya yarda a kawai gidan karuwa zina kullum a yi ta ya yarda. Tunda Allah ya bashi girma abin da zai yi. Kowane titi da lukun fita don su yi muku ja a cikin halitta abin da yake matacce. Wa ina da ta muhimmu wallahi ku musulmi in kuka bi wannan mutane masu kai tafiya Abinda Allah ya yanka shi ya fi halitta ku ci daga wanda kuka yanka. To innakum kuma la wallahi mushrikuna, kun san abukan tare su cikin azaba, tare da ku za a musu azaba, Allah ya kare. Saboda haka musu ba a ce sai in ya zanda shari'iyya kamar da aka faɗi cewa.
فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce a shin man kana wanda ya kasance kamar wanda ya kasance mayitan yana kafiri, fa ahyaynahu, Allah ce sai muka raya shi bil imani, ya tuba ya zama musulmi. Bayan wannan waje Allah muka tsaya da gare shi nura haske, yamshi yana taya bihi da hasken fin nasi cikin ƴan uwan shi mutane kafirai da gashi musulmi karo. Shin yana daidai kamar masalu kamar da shi ne fi zulumati yana cikin duhun kafirci, jahilci, kin Allah, kuma laysa bi kasance bi karjin min mai huta daga wannan duhun ba? Shin suna yin daidai? Da wancan yana ɓannan Allah ya daidaita da shi da musulunci, dan kowa ma da musulunci ya zo da farko ai ba yana yin shi bai tara shi, daga baya bai imani ya shiga. Shin yana daidai kamar da musulunci ma zo shi sai taurin kai ya zauna ce shi gargajiya ta hiye mishi halin ta ciki, yana daidai? Bai sa daidai. Allah ya ce kazalika, kamar yadda kaga mun kawaitawa musulmi mutanen kirki imani da yarda da Allah, to haka zuyyina muka kawaita lil kafiri daga kafirai ma kamar dokan ci abin suna aikata min ma'asi. Yadda muka kawaita mu'minai imani sai aikin kirki, haka muka kawaita kafirai su kuma mummuna aiki kawai ake ta jayayya don kowa mu kama shi da dalili. Dalilin zawal ayan.
مجرميها ليمكروا به وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce wa annabi mene?
وكذلك جعلنا.
Ya ce wa kazalika, haka ne ja'alna muke sanyawa ko muka saya fi kulli qaryatin a kowane gari. A kabira ko manyan garin. Ina zuwa ba ne su mujrimi ha su ne manyan kafiran garin, kamar da kaga a nan Makka sa Abu Jahil, su Walidu, su Asi dan Wa'il, su ne manyan kafirai. To kazalika haka ne ja'alna ga fi kulli qaryatin a kowace alƙarya da wankan a kabira manyan garin mujrimi ya su ne biya bu. Dan an ce wasa sa yi taimako sa ɗar mai gindi har kowar gidansu za a je, amma an ce kayan Allah ya ce ko kama shi kuɗin ne dan iska ba ya zagi manya ko ta alƙaryar duniya. A kabira manyan garin mujirme ha su ne miyagun mutane a garin, in dai a game da ni ne. Yadda kaga a nan Makka sa'asi suna jayayya da kai, su Walidu dan Magira, su Abu Jahil, sa'asi, duk yadda ka gan su wa'annan, su Utubata, duk wanda ka gani miyagun wa'annan, wallahi da kaga su ne a nan garin manya. To kuma ko ta alƙaryar duniya har kiyama ta zai, in ka je a kabira manyan garin mujirma su ne miyagu a cikin garin, su ne suke fama abin Allah ya lalace kawai a zamna haka. Don me muke haka? Yace liyamkuru, don su yi ta makirci fiya a cikin alƙarya su hana komi na yayi gaba. Ni ku a lahira in tsaida sun ce to manya a zo. Kana zan ba haka za yi? Manya a zo. Don Allah, saboda Allah. Kai yanzu in bar da makirci mai guri ne ya je ya zamna yana kiɗi, mai kalangu, mai kuru, mai kotso, mai tajina, mai duma, mai ga, saboda Allah ba su nemi ba izini a komisariya, ba su nema ba a gidan gendarme, ba su tafi ba justice suka ce a ba su izini, balle gidan sarki. Sai wanda zai fasara Qur'ani shi ya ce oh mu gobe zan zaka ai sai wani. Saboda Allah in ba shi ba ne babba a garin ya faɗi wannan. Eh, ya yarda a kafa gidan giya, shi babba ne, ba komi a saba Allah da ya bashi girman in yana so abin da ya gara ma Allah. Ya yarda a kafa gidan motsa a yi tai Allah ya mishi abin da zai mishi. Ya yarda a kafa gidan karo zina kullum a yi tai, ya yarda, tunda Allah ya bashi girma abin da zai yi. Kowane titi a taro a yi kiɗi, namiji ya rungumi mace a kan titi. Yanzu wani wata rawa da ta fito a titi, namiji yake danne mace, yara suna ihu. Alƙur'ani A titi ya danne ta ana ihu, ana taɓi. Garin musulmi ya ga na. In banda wanda bai damu ba da wannan, kuma wanda zai zo ya ce wa mutane, jama'a, mu mutane ne ba kamar dabba ba muke. Musamman ne matsayin mu a wurin Allah da ya mu darajar da muka ɗara dabba, domin mu kauce wa haɗarin da zai maida mu gara dabba. Domin kaga kahuri da mutuncin shi na duniya da darajar shi a lahira, sai gashi yana cewa ya laita ni kuntu turaba, da ma Allah ne ma ka maida ni kasa mana. Wanda zai kirayi mutane a gyara darajar da Allah ya mu fifiko game da komi dan mu tsare kal a lahira karan mu ya hima dan da aka mai da kare kasa kana cewa da ma ka zama daidai da kare. Wani wulakanci shi wannan. Masu wa'azi fa abin da suke fama kenan, kal aje wannan darajar ta duniya ta kurce, aje lahira a koma gara kare. Kuma mutumin ya yi tsaye ce nan ne ba a yi ba don sai da izini. Saboda Allah ba dan yana babban bai ke kulle wani makirci, kuma ƙauna Allah ce. Mutumin da ya ce a ta yi kiɗi ya yarda, kuma ya san kiɗi haramun ne, ya yarda a sha giya da izinin shi, ya amince a matsayin shi na babba ya hana, ya ki bayya hanawa Allah ya yi abin da zai yi. Ya yarda a tahi duk saban Allah a ƙungiyar yan bori ga su nan wanda ba Allah. Ya yi ruwa bana, ya hatsi, an yi wake an ci, an tika tika, kuma an ce babu shi, kuma kai babba ka yarda da wannan. Amma kai a zo a ce dai Allah nan ga darajar shi, ga matsayin shi, ga abin da yake nufi da bani Adam, kai wannan makiyanka ne, baka yarda ba. Dan ni dan kana akabira kai babba ne. Saboda Allah nan ba makirci ba ne. Yace to har saboda haka muke sa kowane babban gari, duk magarin duniya, akabira manyan muke sa mujirmiya su zama miyagun mutane da yankuru don su yi ta makirci bisa addinin mu fiya cikin alƙari. In kiyama ta muku mu tattaro manya mu ce to ku zo a nuna girma, salamu da naku magana wanda ya wani. Billahi lazi. Sai Allah ya ce amma ya rasula kar ka damu. Yau annabi da aka kore shi daga Makka, awa manya a Darun Nadwa aka je aka ta gida ne, yanzu gidan ya zama cikin kewayen Ka'aba, manyan gari ne aka tariya za a yi hallaka mai so a shiga aljanna, a bar wanda suke so mu shiga wuta. Haka aka je aka yi shawara, Allah ya ba su haske kuma suka kore shi. Ya gani ko? Eh? Aha, Makka ta kai ko? Sai Allah ya ce amma wa mayan kuruna ba kowa suke mugun tanadi ba illa su san kai kawunan su. Amma wa ya shi'uruna akibatar ba su san ƙarshen al'amarin su ba, san ba dole shari'a da suke kansu zai kare ranar kiyama, suna kuka wanda ba zai ba amfani a gaban Allah. Allah ya tsare. Yana da shan ruwa, ina da hace majina, duka biyu wannan sun zo su a karam kaza ɗaya. Ni yanzu kamar wannan jin sanyi kuma daga hanci na yadda kamar sanyi ya shige ni, ban san daga ina ne ke zuwa ko daga kunne ne. To bari na zama babba. To in dai rawani ba babba ya gare.
نؤتي مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رساله. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Allah ya ce wa kazalika. Allah ya ce wa iza ja'atuhum, idan ka zo wa mutanen Makka ayatun da wata alama wadda take nuna kai annabi ne, nan ne ba shakka. Sai su ce kai Muhammadu lan numina, ban ma imani da kai annabi ne, hatta nutiya, har sai an ba mu misalin ma utiya, abin da aka ba Rasulullah kalla in ana so mu yarda kai ma annabi ne, mu ma a ba mu annabta. Ka ji hota. In kana so mu imani kamar yadda aka baka wahayi, mu ma a ba mu, shikenan. Allah ya ce Allahu, Allah ai alamu shine mafi sanin haisu inda ya ji ado yake sanya risala ta aikin shi, shi ya san inda yake sa annabta kashi, ba su ba ne suke zaɓe su cewa su ma a ba su annabta. Ya ta kai musu roƙo ne yake Allah ba na annabta, da annabin duniya ba wanda ya zamne sai Allah mai dana annabi babu. Kawai shi yake tsinkayawa wannan mutumin adalcin shi da kirkin shi ya dace ya yadda na halicce shi in mashi wannan matsayin kadai. Walita ana samun ta da ibada, anna annabtaka ba da ibada ba ne ake samun ta, da roƙo nake ce ma, a'a haka ne makatab a rubuce dama kai annabi ne yake yinka.
To wai su ba za ga imani, su ma sai an ba su yadda aka ba kowane annabi aike, su ma annaba ne, shikenan. To kuma Allah ce a wannan taku ce. Sai Allah ce sa da sanu yusibu, za a samar allazina waɗanda ajramu suka yi kafirci, za a samar da su sagarun inda Allah, kaskanci a wurin Allah, wa azabun da azaba na limun mai radadi, bima kanu, saboda abin da suka ce a rayuwarsu ta duniya, yamkuruna, suna mugun makirci akan annabawa da kayan Allah. Saboda ka kaskanci zai same su, da sannu za a samar da shi akan su ranar kiyama. Allah ya tsare mu.
ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Sai Allah ya ce ya Rasulullahi, faman yuridillahu, yanzu wanda Allah yake nufi an yahdiyahu, ya shiryar da shi, kaji yadda yake, ya sharaha sai ya buɗa sadrahu ƙirjin shi lil islam ga san musulunci, shi ba shi da komi illa dai a tsaye da shari'a. To wanda kaga haka, yuridillahu an yahdiyahu, Allah yana nufin ya shiryar da shi kawai, ya shara sai a buɗe sadar ƙirjin shi, shi dai komi musulunci, komi za a yi sauƙi a yi na musulunci, in zama ne a yi na musulunci, in addini ne a yi irin wanda shari'a ta zo, shi haka yake so kurum. To wanda kaga irin wannan yana da irin wannan, to alama ce, wani tambari ne na shiga aljanna. Na'am, da ka taɓo da naso wani ma ya taɓo a can. Ka sani
أن سبحانه وتعالى
an wanda ku Allah yake ni ya batar, ya ja'al yana sanya sadrahu ƙirjin shi dayyiqan kuntacce, harijan mai tsananin kunci, ka annama kai ka ce ya sa'adu yana hawa fi sama cikin sama bakuranga, kamar ka tsare shi ka ce sai hawa zama haka zaka ji kunjin shi yana kuri shi kawai da ya ga mutumin Allah sai ga duk mutum ta murtike. Billahi allazi alama dan wuta kenan. Da ya ga mutumin Allah sai ga ya gama fuska ya sha kunu, ya wutar dole sai mun je kawai. Balle ya isa haka nan tunda mun karanta a wurin. Yace Allah ya ce kazalika, kamar yadda kaga mun sanya wa waɗansu imani, mun buɗe ƙirjin da son imani da masu imani da aikin kware, to haka ne kuma ya ja'alullahu rijsa, Allah yake sanya azaba ta ƙin Allah tun daga nan duniya kafin shiga wuta, ala abusa alal ladzina wanda la yu'minu da ba sa yarda da Allah, ba sa yarda da kanshi, ba sa yarda da masu ƙaunar shi, sai kiyaya daga ba sai sharri. Allah ya saba mu daga ciki. Ya ƙone sai da zai akwai hadisi a arha baka kafiri 10 ce riƙe wannan fansar ka ce, ya ci albarkar sallar ka, ya ci albarkar azumin ka, ya ci albarkar hajjin ka, ya ci albarkar karatun ka, fansar ka ce riƙe, da ya ci albarkar ka yana kiyaye da kai, kai ko ture dan ɗebabbe wuta, kai ko tai aljanna shi mai. Ai fa an kare ka mutu da imani kawai, ko ba a yi ba haka, billahi da haka ne, tunda ni na da hadisin. Shi ko alqur'ani addini ne ya zo da shi na zaman lafiya, ba jayayya, ba keta, ba cin amana, ba hasada, ba rena juna. Dan shi da ya zo musaddiqu ya gaskata mi abin da yake gaba gare shi, da ya zo bai karyata ba Attaura, kenan bai nemi ba a yi izgili. Da ya zo bai karyata ba Linjila, kenan bai nemi ba a yi izgili. Bai ce ba Annabi Musa ba annabi ba ne, bai nemi ba a yi izgili. Bai ce ba Annabi Dauda ba annabi ba ne, balle Zabura ba littafi ba ce, ya gaskata kaf, ya ce na kware ne, annabawan su mutanen kirki ne, kenan ne ma zauna lafiya. Kenan dama Qur'ani da zaman lafiya zo, duk wanda ya ce addinin ta'addanci ne, Allah tsine ma uwar shaka kan shi kawai sam. Kuma Allah ya mishi kata kata, ko ni na aishe shi kurum, billahi lazi. Akwai wani abu so da ke ni a riƙa takulwa ni ko yau fa a zama nake daidai kawai. Yi yau yana yi wa kan baduwa raka babu ni na mutu, gara in yi ta ƙarshe, in za ta mata ƙarshe, in kuma da sauran hannu baɗi mu ƙara. Saboda haka nake so a riƙa takulwa, a riƙa takulwa da Allah a riƙa tsakura mu. Na'am. Kama qala al-mufassiru, kamar yadda mai fasara ya faɗi, malam kai ita yaki. Waqiqa wa kada haqiqa wa da an ruwaito.
أنه أرسل لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annahu cewa shi arsala ya aika ila rasulullah zuwa manzo Allah mai tsira da aminci.
كتابا.
Ya aika mishi littafi.
مع رسولين.
Tare da ma'aika guda biyu.
عند مسيلمة.
Wato wani shege ne da aka yi, wai ya aika annabi takarda, ya ce ya aiki, ya rubuta takarda aika annabi da ma'aika biyu, ya ce wai akai wannan takardar a ce inda Musailamatu ko
نعم، إلى محمد رسول الله.
Wato daga Musailamatu Rasulullahi kuma ya zuwa Muhammadu Rasulullahi, ma'aika biyu, shi ma ma'aikin. Sai ya ce amma bayan wannan fa innal arda, ka sani kai Muhammad, ita kasa Bainana, tsakanin mu da kai ne, kai ma annabi, mu ma annabi, shari guda, ana ma haukahi, mu ma ana mu.
إن الأرض بيننا. نعم، نصفين.
A su fai na raba, na kare da wannan su fai kashi biyu, kai rabi ni rabi.
فلما وصله الكتاب.
Falan ma lokacin da wasalahul kitabu, littafi ya isa wurin hannun manzon Allah.
قال للرسول.
Qala lir rasul, sai manzon Allah ya faɗi a ma'aikan da Musailamatul Kazabi ya aika.
أتشهدان له برسالتي؟
Yace Yace wa ma'aikan Musailamatul Kazabi, a ta shahada lahu bir risalati, shin yanzu ku kun shaida a gare shi da cewa shi ma'aiki ne?
نعم، فقال.
Faqala, sai suka ce eh, shaida Musailamatul ma'aiki ne kamar ka.
فقال، نعم، فقال رسول الله.
Faqala rasulullah, sai manzon Allah ya ce
لولا أن الرسول
ya ce laula annar rusula, ba dan ma'aika ba, La taqtulu, basta kacewa mutum da hannunsu.
لا تقتلوا. بالربة.
La raraba a anaki kuma da na sare wuyan ku tun da kun yi ƙarya, shi kuma ƙaryaci kake shi ake yi surtu wanda ya ƙarya da annabtaka.
وكتب له من عند محمد رسول الله.
Shi kuma annabi sai ya sa aka rubuta zuwa ga Musailamatul Kazzabi, ya ce min inda Rasulullahi ko ya ce ga takarda daga wurin manzon Allah ila ya zuwa Musailamati al-Kazzabi, ba ar-rasul ba, maƙaryaci. Yace bayan wannan ji manzon Allah.
إن الأرض.
Yace kai da kace wai innal arara lana nisfain, wato kasa tsakanin ce, a'a, ka yi da zan ce, ya ce kai Musailamatul Kazzabi, maƙaryacin mutum da kace ka innal arara lillahi, kasa ta Allah ne.
يورثها.
Yurisuwa kuma yana gada, sai ba da mulkin ta.
من يشاء.
Man ya sha, ga wanda ya ga dama ya ba, ko kafiri ko musulmi.
من عباده.
Min ibadihi, daga bayin shi.
والعاقبة للمتقين.
Amma ga abin da yake da wuya, wal aqibatu, gidan aljanna ko aqibatul mahmuda, ƙarshe abun godewa shi yana lil muttaqi, daga masu tsoron Allah, ba ga makayyata ba. Dan mulkin kasa shine kake ba, wannan aikin banza ne. Ta kare. Allah ya baka iko duk sharhar da ka gani kanka rage karanta ta. Gara mu kwana hal hansi ƙarfe 9 na safe ana yau mana karanta mu je malam.
ولتنذر أم القرى ومن حولها.
Shi bayan mubarakun musaddiqun lima bai daidai shi ko ya gaskata da littattafan da suka zo don a zamana lafiya, da annabawan da suka zo don a zamana lafiya, da mutanen da aka zo a littattafan da su don a zamana lafiya, bai ce ba ko ɗaya ƙarya ne. Na biyu, gashi mai albarka, duk duniyar nan albarkar shi ake ci. Na rantse da Allah, rungumi komi ƙarya kake, ba abin da ake cin albarkar shi sai alƙur'ani shi kaɗai. Habibi ana habibu al'awwal habibul qur'an yau dole haka yake malam Isaka, al'awwal habibul qur'an wal qur'an habibul awwal. Kaga ya hana ni dako, ya hana ni garuwa, ba ɓarawo ba ne Qur'ani, ba ɓarawo ba ne. Ban na sai da komi, yan sa riga mai kyau, kwai a gidana, nama, bahunan masara. A yanzu a cikin taron nan mako da suka kai mana bahunan masara da na shinkafa, billahi lazi in ƙarya nake ka Allah sa da da lahira. A nan a cikin wannan taron nan mako da suka mana bahunan shinkafa da na hatsi, alqur'ani ko dawal masara ne mai kamar haƙori. Billahi lazi dan kuɗi bar magana. La poche maintenant en plan. Eh? To na kusa ɗin wa. Bayan wannan ga aikin da Qur'ani ya zo. Litun zira, dan a tsawata, dan a yi gargaɗi, ummul qura, ga uwal al'ada ita ce Makka gaba ɗaya.
Waman haula da duk garin da ya zama a gehen Makka yake, ko da ya kai ƙarshen duniya na gabas ko na yamma ko na arewa, haulal Makkati ne kawai ayi wa'azi a wurin. In akwai mutanen kirki, in malaman wurin suna son na ƙasa da su da alheri, to tunzura su musu galgadi, su tsawata musu, dan Allah ku bar mugun aiki dan kar ku mutu ku tayi wuta. Amma in suka yi shiru sun cuci na ƙasa da su, amma su maganta, amma bakin su kenan, in sun maganta sun kare, ba dole ba ne sai sun tsare sun ci an yi la yau mana. Sai Allah ya ce wallazina yu'minuna bil akhirati. Kaji ko saurara abokina, kaji irin masu yarda da Alqur'ani. Wallazina, waɗanda yu'minuna suke imani bil akhirati, da yinin ƙarshe, yinin da ba a ƙara sallah ko azumi ko haji ko zakka ko zumunta ko bin uwaye a samu lada, daga nan ta ƙare. To su ne yu'minuna suke yarda bihi da Alqur'ani. Duk wanda kaga yarda da Qur'ani, Qur'ani ya faɗa, ya amsa, ya riƙe shi hannu bibi, yana ƙaunar masu shi, billahi allazi la ilaha illallah, yu'minuna billahi, ya yi imani da ranar ƙarshe kurum, ya san akwai ranar da za a bincike shi akan haka yi imani. Tunda baka addini ko ya baka ko dala sam dan kai addini ne baka ko dala, a'a, sai dai yana ƙauna Allah dan ya ga kai mai ƙoƙari cikin addini ya taimakawa Allah. Shi ko a taimakon Allah da na gaya maka, a'a, yo ka san inda Allah yake, bale ka je ka shi Allah ga yan biyu mutanen shi ne zaka miƙawa ya ga eh lalle ka mishi, to ga ajiyar ka nan sai ka zo. Eh, sai ya ce irin wa'annan kuma wa musu ala sallatihim, a bisa sallolin da aka daura musu lokaci biyu, yuhafizuna, suna kiyayewa su yi akan lokacin kuma su yi da nutsuwa bakin gwalgwadon ikon su. Allah ya samu daga irin wani. Sai mi Malam Yusuf.
ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ونبينا
Wa nabiyina Muhammad na ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. Tsaya daga nan. Allah ya ce wa ma nazlamu, babu mafi zalunci mimman daga wanda mai Malam Yusuf
افترى على الله
iftara ya kirkira ala Allah, ga Allah ƙarya, tun da ya ce shi annabi ne, shi kuwa ko ma'aikin garin su bai zama ba.
كاذبا أو قال أوحي إليه.
Au ko kuma ƙala ya ce uhiya ilayya, ni ma ana aike gare ni annabi azabi.
ولم يوحى إليه.
Shi ko walam yuha ba aiko ba ilaihi zuwa gare shi shay'un komi, kawai ƙarya ce, hasadal wani ne ta sa ya ga wancan mutumin kirki ya ce ni ma kamar shi ne. Allah ya tsare.
ومن قال سأنزل
Misla ma anzala wa man qala, da wanda ya faɗi ya ce sa da sanu unzilu za a sabkas a gare ni mislu misali ma anzala abin da Allah ya sabkas a kaina.
ولو
إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم وأخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. In ka ji na shiru ta ko male. Allah ya ce a annabi Muhammadu, walau ga kaddarawa tara da za ka gani izin zalimuna lokacin da azzalimai
في غمرات.